الصلاة ومما رزقناهم سرا وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, tun daga jagororinmu da annan sama, hakimai da sauran jagororin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da sauran ‘yan uwana musulmi maza da mata baki ɗaya, manya da ƙanana, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwar musulunci kuma, gashi cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai al'amuransa yadda ya so a lokacin da ya so, ya ƙaddara kuma ya hukunta haɗuwanmu cikin garin Gulma a yau, wannan daren na Juma'a mai bi mai yinin Juma'a, daren Asabar, domin taya ɗan uwa wato murnar abubuwa biyu da suka tattara gare shi: aure da ya yi gurin mu taho mu da Malam Giro mu yi mai wa'azi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙaddari Malam Giro ya wuce wurin aikin hajji, ba a samu tsaida magana ba. Dawowa da wuya kuma sai gashi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da rashin lahiya, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kanshi da rahama. Allah shi yahe ma Malam Giro, sauran malummanmu da suka rigaye mu gidan gaskiya da sauran 'yan uwa musulmi. Nan ma kusa ga hilin wa'azi mun samu labarin Allah maɗaukakin sarki ya yi ma Malam Muhammad Sani rasuwa ba da jimawa ba, Man Sani Ahali. Muna jajanta ma 'yan uwa mutanen Gulma game da rasuwa wannan dattijon. Muna roƙon Allah shi yahe masa. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu. Mu da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani. To, ba a samu yin walima a wannan lokacin ba, kuma sai gashi abi ya ja har Allah ya kaddari an samu ƙaruwar haihuwa.
Wannan haihuwa sai aka ce to bari a haɗa ta da niyyar waccan walima, a ce an yi walima aure kuma an yi walima haihuwa. Ga mafi yawan 'yan Izala ba su walima haihuwa mafi yawa, saboda ba ta da nassoshi. Walima aure adda nassoshi masu yawa cikin addini, amma walimar haihuwa ba ta da nassoshi. Amma dai wasu maluma da dama sun ce ya halatta. An ce Imamu Malik yana walima in an yi mashi haihuwa ranar 6 ga haihuwar abin da aka haihan mai, ya dafa abinci, ya gayyaci maƙwabtansa su ci abinci. Gobe ran 7 sai ya yanka ragunansa da ya kawo yaronsa suna, bai gayyaci kowa ba. Amma yakan yi walima kahin ranar suna ta tafi. Don haka duk da Imam Malik aka ce ya yi irin wannan, ya nuna bai rasa dalili na shari'a. Bisa ga haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ɗan uwa da ya gayyace mu wannan walima, Allah Ubangiji ya sanya ma aurensa albarka, da yake albarka ta samu da an samu haihuwa. Muna roƙon abin da aka samu da yasa daraja, Allah ya sanya mata albarka, ya sanya cikin masu daraja a cikin addini. Waɗanda ba su samu haihuwa ba, Allah ya ba su. Waɗanda ba su samu auren ba, Allah ya ba su abin da suka yi aure da shi, ya ba su matan da suka aura su zama na ƙwarai gare su. Waɗanda adda auren suna nan suna ta takima da shi, Ubangiji Allah ya hore musu abin ɗaukar lalura ta. ‘Yan uwa, mun gode bisa ga yadda muka samu kyakkyawan tarbo daga masu waliman da shugabanninmu da kuma sauran ‘yan uwa. Aka yi tururi daga gurare daban-daban, manoma da makiyaya, Hillani. Na ga wasu huskokin Hillani da dama da ni sani wasu gurare, na gane su cikin wannan jama'a. Dukkan mu Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna tare da hadda sarakuna da wakilan manyan sarakuna. Ga Malam Usman, hakimin Ƙaurar Sani. Dama shi duk inda muka haɗu tashi cikin haɗamar ga da shi muka yi da jimawa. Kuma yanzu Allah ya ƙara mai promotion, ya zama kuma sun samu ƙarin kujera ta uban ƙasa, kuma Allah ya ƙaddara shi ne wakilin uban ƙasa a wannan yanki. Malam Usman, da kai da wanda aka jagorantar duka, Allah shi muku jagora. Allah ya sanya albarka cikin wannan jagoranci, ya sa ya amfani talakawa su ji sanyi, sun samu uban ƙasa, su samu sauƙi wasu abubuwa irin su takin zamani da sauran abubuwa, ya zama musu mai sauƙi saboda sun ƙara samun ɗaukakar darajar mulki. Haka nan shugabanmu na Sowa, shi ma mun ji an ce yanzu halin da ake ciki shine wakilin uban ƙasa. Mai girma shugaba, kai ma muna yi muku fatan alkhairi, da kai da wanda aka naɗa muku. Allah shi muku jagora, ya sanya alkhairi cikin jagorancin ku, ya sa talakawa ku zama ma talakawa inuwa mai sanyi da za su zama suna ɗan jin sauƙin al'amura. In husuma ta faru, ana bi ta hanya mai kyau a rarrabe su. An ce, "As-sultanu zillullahi fil ardi, ya'wi ilaihi kullu mazlumin min ibadi." Aka ce sarki inuwar Allah ne a cikin ƙasa, wanda duk aka zalunta can zai ji ya ɗan ji sanyi. Fa in adala, in shugaba ya zama mai adalci, kana alaihi al'ajar, zai samu lada mai yawa. Wa allar ra'iyati shukuru, su kuma talaka sai su yi talasan baki. Wa in jara, in ko ya zama azzalumi, kana alaihi alwiziru, zai samu zunubi babba. Wa allar ra'iyati sabaru, su kuma talakawa sai su yi haƙuri, sai su dangana, su yi ta roƙon Allah, Allah ka sauƙaƙe muna. Don haka ‘yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi, kuma ‘yan uwa tarayyar musulmi da kuka halarci wannan walima saboda ku ji maganganun Allah da maganganun manzon Allah da maganganun malamai da shawarwari daga malumma. Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ji karatu kam. Malam Yusuf Suru, sakataren ƙungiyar Izala na jihar Kebbi, malami na kuma alaramma ne gangaram, ya taɓa zama shugaban alarammomin jihar Kebbi gaba ɗaya, kuma ban san an soke shugabancin ba har yanzu. Sannan kuma yanzu ga shugaba ne na gudanar da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a jihar Kebbi a matsayin sakatare. Ni kaina da shugaban Wani lokaci gare shi nike laɓewa in samu shawarwari masu amfani. Don haka kun ji wa'azoji iri-iri, tunatarwa mai amfani, mai alfanu. Malam Yusuf, Allah ya saka maka da alkhairi, kai da alarammanka. Tambihun da kuka yi muna na tsoratarwa game da laifuffuka suna iya kawo bala'i, Allah ya sa mu faɗaka, ya karkata zukatanmu zuwa ga jin tsoron Allah da aikata halaye na gari. Ya ƴan uwa, ni kuma zan yi amfani da wagga dama in ɗan yi kira zuwa ga abu uku waɗanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take tallata ma al'umma. Ƙungiyar Izala ba cewa ta kai ita ɗaya an musulma ba. Wallahi ba haka ba ne, ba muna kallon duk wanda ba ɗan Izala ba musulmi ba ne. Mun yarda da musuluncin mutane da dama waɗanda ba 'yan Izala ba, wallahi. Babu saɓani. Amma dai saboda wasu maganganun da Allah ya sa muka taya mu yi wa'azi. Cikin maganganun nan, Allah Maɗaukakin sarki a karmakalla a Ali Imran wajen aya ta 103 yana mai cewa:
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ubangijin sammai guda bakwai da ƙasai, yan uwa, wanda ya aiko Annabi Muhammadu ga wagga al'umma ta zamanin, shi yake cewa a cikin littafin da ya aiko ma annabi, "Waltakun minkum ummatun." Allah ya ce cikinku a samu wata jama'a, a kasantar da wata jama'a. Yan uwa, an yi ƙungiyar 'yan siyasa, ba mu ga an yi muna laihi ba. A ce ga ciyaman fati, ga sakataren fati, ga wane ne. An yi ƙungiyar manoma, an yi ƙungiyar 'yan banga, duka ba mu ga an yi laihi ba ko? Kuma ba mu ji ciwo ba. Mu samu 'yan banga masu tsaron garinmu su yawata cikin dare saboda kan masu laihi su yi laihi. Muka ga an yi daidai. Akwai ƙungiyar manoma da ke ƙoƙari haɗa ƙungiya saboda samo taki a je a raba da sauransu, duka mun ga an yi daidai. To shine Allah Ubangijin sammai guda bakwai da ƙasa ya ce, "Waltakun minkum ummatu," ku kasantar da wata al'umma, wasu jama'a daga cikinku. In kuka samu wannan jama'an, Allah ya ce ga assignment ɗin da ya ba su, ga aikin da ya aza musu. Ya ce na farko, yad'una ilal khairi, su kirayi mutane zuwa ga aikata alkhairi. Yanzu kun ji Malam Yusuf Suru ya yi ta gayyata mutane zuwa ga aikata alkhairi da kamewa daga asha. Saboda wallahi wannan gidan da kuka gani na duniya, ƙa'idar zama ciki na a kame daga asha, a yi alkhairi. In kuna son ku zauna lahiya, sai kun bar sabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama kafaɗa yaro Abdullahi ɗan Abbas, ya ce, "Ya gulam, inni uallimuka kalimatin." Ya kai yaro, ina sanar da kai wasu kalmomi. Ku kalla, yaro matashi ɗan shekara 8 zuwa 9, ma'aiki da hika haɗa sai ce, "Inni uallimuka kalimati." Ina so in sanar da kai wasu kalmomi. Kalmomi ya ce, "Ihfazillaha," ka kiyaye Allah, ya hafazka, sai Allah ya kiyaye ka. Yana nuhin ka kiyaye Allah ta hanyar barin sabo. Ya hafazka, Allah ya tsare ka, mina shurur, daga sharruka, wal afati, da musibu. Baka bar sabon Allah ba, wallahi ƙarya ka kai. Sai ka yi karafkiya da rigingimu, sanka ya mutu, raƙuminka ya kare. Ko ba ku taɓa gani ba? Ana cikin noma sai raƙumi ya kare. Ba da gangan ba ne. Ƙwanƙwasan ƙwangwara ta, kun san ƙwangwara? Hausa ta ni? Ƙwangwaran mai abin nan na an kai, akwai wani laihin da ya kawa Allah wanda ba daidai ba. Ko ta gehen cutar da ya kawa mata nai, ko mata tai, ko ta rashin tarbiyyantar da ‘ya'ya nai, ko cutar iyakan makwacci nai, ko wani abu dai, sai Allah ya jarrabe shi da samun matsala wajen abin da ya shafi raƙumi nai. Ko wani sahabi ya ce, "Wallahi ni in ni saba ma Allah, inda nika ganewa jaki na ka shuri na, in ji kwab ga kwabri na." Ya ce, "Da na yi haka na, wallahi sai in gane na taɓa Allah, sai in zauna in ta istighfari." Kai in jakin ka shure, kana ɗauka Allah na ka saba ma? Wallahi Allah na sa ya shure ka saboda baka yi daidai ba wani ɓangare na Allah. To shine Allah Maɗaukakin sarki, Abdullahi ɗan manzo Allah ce, ka kiyaye Allah, Allah ya tsare ka, ka tsare saba ma Allah kakkai, Allah ya tsare ka daga musibu da sharruka. Yace, "Ihfazillah," ya sake cewa, ka tsare Allah, ya hafazka, tajidhu tujahaka, ka samu Allah gaban ka, ma'ana tsare ibada, Sallah, azumi, zakka, sadar da zumunci, kamewa daga al'asha, kai kuma sai Allah ka samu Allah can gabanka da lada salloli ne ya saka ka aljanna. Amma kai ba sallah ba, kai ba azumi ba, kai ba ihsani ba, kai ba hidda zakka ba, kuma ka ce ka hari Allah da bida aljanna, ba ka samu. Kai haƙuri, ba za ka samu. Manzo Allah ya ce ihfazillah, ka tsare Allah wajen ibadojin da ya azama, tajidu tujahaka, ka same shi can gabanka da kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Don haka nan shine Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan al'umma ‘yan same su, ya amuruna ya da'una ila alkhairi, su kira mutane zuwa ga alkhairi, sannan wa ya amuruna bil ma'rufi, sannan su umurci mutane da abin da aka sani na shari'a wanda ba a yi ba, su aza mutane kan godabin ayyukan alkhairi. Na uku, wa yanhauna anil munkar, aikin da Allah ya ba wannan jama'a in an same cikin jama'a, wa yanhauna anil munkar, kuma sai su hana asha. In aka sami waɗanga mutane masu wanga aiki, Allah ya ce fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu cin nasara, masu rabbanta. Ya ƴan uwa, wallahi da muka fara wannan aikin ba daɗi, ba ta gomashi, kowa bai so, mata ba su so, sarakuna ba su so, manoma ba su so, makiyaya ba su so. Haka muka daure muna aza wa'azi, wallahi sai a kirawo masu ganguma, nan gehen gana musu aza, nan gehen gana musu aza, ranga daga ranga, saboda ɗai ka aji abin da muka faɗi. Kai ƙare da ƙarar, wallahi mun taɓa mu wa'azi a ce Allah ya ce ka haɗa shi da kowa wajen bauta, aka ja mu aka kai mu hursuna aka garkame. Muka rasa mai beli saboda mun taka doka, mun ce Allah kaɗai aka bauta mu. Da haka nan ƴan uwa, wannan aikin shi na yasa muka bi in wani ya yi aure ko in wani ya haihu ko ga banza, mu aza kayanmu ga mota mu je wani gari mu aje, mu kama wa'azi, a bi Allah da manzonsa, kada a saba ma Allah da manzonsa, a tarbiyantar da 'ya'ya, a tarbiyantar da mata, a karantar da mata addini, kada mai a ɗauke su kamar buta ga mai zuwa yauci. Da an gama amfani da ita shikenan a yar. A koya mata addini, ta san yadda taka tsarki, ta san yadda taka wanka, ta san haƙƙin mahaifinta, ta san haƙƙin mijinta, ta san haƙƙin ɗiyanta, ta san haƙƙin maƙwabci. Shi na muka yawatawa, saboda wallahi mutum yana zama yana musulunci ya zo haƙoƙan mutane gobe lahira ya kai shi wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Atadaruna mal mufallasu min ummati?" Ko kun san wanda aka ce mafallasashe na Allah gobe kiyama cikin al'ummata? Sahabbai suka ce, "Eh ya manzo Allah." Allazi la dirhama lahu wala mata'a, wanda bai da kuɗi kuma bai da haja, shi a fallasashe, shi an maciyaci. Manzo Allah ya ce, "Laisa zaka." Ya ce, "Wallahi ba shi na an maciyaci ba. Al-mufallasu min ummati, wanda a fallasashe cikin al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin wa siyamin." Yace, "Faqad shatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza wa daraba haza wa safaka dama haza." Yace wanda zai afallasashe maciyacin al'ummar ga ta gobe kiyama, wanda zai zo da tulin salloli, lada salloli gudan shirgi, ladar abin ga sadar da zumunci gudan shirgi, ladar zakka gudan shirgi, ladar azumi gudan shirgi. Yace amma kayya lokacin da yana rayu duniya, wa shatama haza, ya zagi wanga, yawa wani kazahi ko yawa wance kazahi, wa daraba haza, ya bugi wancan saboda ya hishi ƙarfi, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wani saboda ya hishi ƙarfi da dubara ko ya hishi makami, wa safaka dama haza, ya tudar da jinin wannan. Yace sai a zo kiyama a tattaro mutanen nan da ya zambata, yana ganin kamar nan duniya ya ci bulus, ashe bulus ta ci shi. Sai a tattaro su a aje gaban Allah. Wane ya ce, "Wane, Allah ka hidda mi haƙƙina ga wane, ya tudda jini na ba tare da haƙƙin shari'a ba, ya saran da adda na mutu, ko ya halban da bindiga na mutu. Ya Allah, ina roƙon ka hidda mi haƙƙina gare shi." A tara ladaddakinsa, bai da kuɗi nan, bale a yi tara a ce a biya da kuɗi, bai da shanu, bai da gonaki, bai da ruheni, bai da komi ran yawmal qiyamati la malun wala waladun wala abuka wala ummu wala nasabu, in ji mawaƙi. Ya ce sai a tattaro ladaddakinsa na sallah, sai a ce, "To duk da ka kashe wane, akwai haƙƙi Sai a ce a ɗiba cikin ladadakin shi a biya wanin nan. Ka zalunci wani ga iyalin shi, sai a ɗebi duk abin ga ladarka da aka gare ka ta sallah ko ladarki da aka gare ki ta sallah, sai a biya wannan da aka zalunta. An zalunci wani ta yi mai ƙazahi, ai wance ne mata kai, ko wani ɗan suluka ne, wannan abi aka isko ba gaskiya na ba, sai a ɗebo ladaddaki a biya. Manzo Allah ya ce ba za a gushe ba ana ɗebo ladaddakin sallarki ko azuminki ko azuminka ko azuminku, ana biyan masu haƙoƙa da kuka lunda nan duniya don kuna da wayo ko don kuna da ƙarhi ko don kuna da makami, kuna ganin kun sha mata. Allah ya ce hatta iza faniyat hasanatu, ana cikin biya sai ladaddaki su ƙare. Dama duk wanda a bisa ga hanya a sha bai ladaddaki masu yawa, sai ladadakin su ƙare ba a gama biyan wasu ba. To ba a gama biyan wasu ba, ba a shiga wuta da haƙƙin wani. Kuma gashi ya cincin zuwa wuta, amma akwai masu bi na haƙƙi. Sai a ce to, sai a ɗauko zunubansu su kuma sai a ɗora mai takon akan abin da suka bi ne na haƙƙi. Sai a ce to ya rage musu lodin zunubai, sai a ɗauko zunubansu a ɗora mai. Summa ɗuriha fin nari, manzo Allah ya ce sannan a jefa shi wuta. Ya ƴan uwa kenan nan kana sallah kana azumi wani na kakawa, kana zakka da hajji wani na kakawa, kana zikiri wani na kakawa, kana istighfari wani na kakawa, kana salati wani na kakawa, in baka bar zalunci da ta'addanci da ƙetare iyaka ba. Don haka nan shi na ƴan uwa, Allah maɗaukin sarki ce a samu jama'a masu kira zuwa ga alkhairi, masu umarni da abin da aka sani na shari'a, masu hana asha. Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu cin nasara. Wannan shine makasudi. Ka wani ya ɗauka to hala an ɗauke mu kahirai na, wa ɗauke ku kahirai? Ai aiki ne da Allah ya ce ayi. Allah ya ce almu'minuna wal mu'minatu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Yaya?
أولئك سيرحمهم الله.
Don haka.
إن الله عزيز حكيم.
Nan Allah ya faɗa mana almu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su mataimaka sashe ne, majibanta sashe. Muminin ƙwarai yana fatar mumina mace ta ci nasara, tanyon ta kai ga aikin alkhairi, tanyo ne ta kai. Allah ya ce halin su ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abin da aka sani shari'a, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana asha. Mace in ta yi imani da Allah ba ta bari ana asha ba ta yi magana ba. Nan cikin gidan nan da take, ta ga an yi wani abu, wani yaro ya tashi ya ɓatanci ga uwa tai, ko ya ɓatanci ga makwabci ne, magana ta kai, ta ce wani abin ga da kai baka kyauta. Ta yi abin da Allah ka so, ta yi abin da Allah ya yarda da shi, ta yi abin da Allah ya umarni da shi. Allah ya ce suna umarni da abin da aka sani, suna hana asha. Allah ya ce wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Mumini namiji da mumina mace ba su sakaci sallah ta kuce musu. Don yana noma duka bai cewa sai ya rufe gargare. Don yana makiyayi duk bai cewa sai digi soke. Sai digi soke men julata, babu sai digi soke. Daga rana ta yi zawali kawai ɗum jula. Ko ba haka ba? Ai dama gida nike ni. Ko kaɗan ban taɓa barin gida zan ba. Kawai a tsaye da sallah. Daji ake wurin noma ko wurin kiwo ake, sallah da lokacin ta yayi yana cikin babban ibadar da Allah ya bautar da mu da ita. Allah ya ce muminai maza bayan wa'azi kuma sannan wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Don mutumin da ka bari ga lokacin sallah yayi don yana da noma ko don yana kiwo ya ki tsaye da sallah, bai cikin muminai na gaskiya. Bai cikin muminai na gaskiya. Mumini na gaskiya bai sakaci da sallah. In sanwa kika yi kawai da lokacin sallah yayi, kawai ki jawo hijabin ki zuwa sallah. Allah ya ce sannan bayan tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suna bayar da zakka in ta wajaba cikin dukiyarsu. Awaki na gare ta, tumaki na gare ta suka kai 40, tana hidda zakka su da yan burguma guda. Haka in shanu gare suka kai 30, yana hidda maraki guda mai shekara 1 zuwa 2. Haka in haci yayi suka kai da mai 30, yana hidda uku ya ba miskinan da yake makwabtaka da su. Haka in kuɗi gare suka kai nisabi, yau a ce miliyan 8, Suka shekare ga hannu nai, yana kasa su 40 ya ba da 1 bisa 40. Haka nan in dabbobi raƙumma gare suka kai biyar suka shekare, yana ba da musu burguma guda. Haka in shanu gare kowane iri na mutu, Allah ya ce wa yu'tuna zakat, suna bayar da zakka. Allah ya ce sannan bayan haka mi suka yi? Wa yudi'una Allah wa rasulahu. Duk inda aka ce Allah ya ce ai gabas, can suka yi, kuma suna da'a ga Allah da manzonsa. Ba ruwansu da ba shi mutanen gari kaso ba. Inda aka ce mumini ne ko mumina ce, da an ce Allah ya ce, nan ta tsaya. Da an ce Allah ya hana, ta hannu. Da an ce Allah ya yi umarni da abu kaza, ba ruwa ne da mutanen gari ba so zai yi, saboda Allah ya yi mai girman mutanen garin nan, saboda wanda za a ɗauke shi zuwa ga Allah ba wani mai magani. Allah ya ce ula'ika, waɗanga masu waɗanga kamannu, sayarhamuhumullah, da sannu Allah zai ji kansu ya sanya su aljanna. Kuma wallahu inna Allah azizun, Allah gagarau ne, duk abin da yanke hukunci ba mai hanawa. Sannan hakimun, mai gwaninta ne, duk abin da yake yana biwa bayan gwaninta. Ayar ga ta gwada wa'azi gaskiya ne Allah ya umarni da shi tsakanin namiji da mace. Kazalika a suratul Nahl, akarmaka Allah, mu gangara mu yi ƙasa ƙasa can kusan ƙarshen tashahi na ƙarshe, mina na Allah yake cewa? Ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Na'am.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce ud'u ila sabili rabbika, kai da ke da ku, Allah ya ce kai kira zuwa ga hanyar Ubangiji. Hanyar Ubangiji ita ce Alkur'ani da sunna. Duk abin da sa'a ma Alkur'ani Annabi Muhammadu da sunna Annabi Muhammadu, ko kaga mutane da yawa suna yi ne, ruguguwa ɗaya ce ba ta kai ka ko ina, amma ana business da ita, a ci duniya da ita, a ci kaji. Kun gane, a samu yan kuɗi a kari, a sha waɗa rawa, sai mata su yi ta kawo zannuwa sadaka. In ba Annabi Muhammadu ka ibadan nan ba, aikin banza na, za ku gama wahala, gobe ku je a gwangwada kuta. Fahimta zakyau yan uwana, kuma ku yi hankuri, don ibada da wasa daɗi. Wani ya bar kiɗi, don haka in ya samu ibadar da aka rawa cikinta da waƙe-waƙe sai ya ji kai alhamdulillahi, dama jikin ya saba da raye-raye da waƙe-waƙe, don haka yanzu ya samu wata ibada da ake irin kwatalewa. Don haka sai ya ga kamar ya samu hanya zuwa aljanna bisa ga hanya ta yadda ya baro. Don haka wallahi duk ibadar da aka samu Annabi Muhammadu bai yi ta ba, wani ya yi ta, ya yi wahalar banza. Kuma wallahi bai gane ma illa sai gobe kiyama yayi da na sani, ranar da da na sani baya da amfani. Don haka ku bi Annabi Muhammadu, yan uwana musulmi, ku bi Allah da Annabi Muhammadu cikin duk abin da za ku yi. Duk abin da ba Annabi Muhammadu, ko gyara muku shi, komi abin da aka samu ciki ne, komi girman da aka samu, komi dukiyar da aka samu, komi miyar da aka sha, ku yi hattara, miya ta mai karewa, ka shiga kabri ayi maka azaba, ka tashi gobe kiyama a hukunta ka, a sanya ka cikin wuta. Allah ya tsare mu. Don haka ayoyi uku sun gwada wa'azi haƙƙi ne da Allah ya ɗora ma wagga al'umma, mazansu da matansu. A hadisai ma manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk mutumin da ya ga an aikata munkari, ya canza shi da hannunsa in basarake. Wannan waɗanda adda shi hakimai su ka gani an yi abu ga gari su ce wane, ina ka samu dalili abu kaza? Ce ran kai da wallahi ka ji a to ka a koma kajiya ba ni kin ka garin gawa ne, amma abin ga da kai yana kawo ɓanna tarbiyyar mutane, yana ɓanna zamantakewa, daga yau kakka saki. Ya ce sannan wa in lam yastadi, in ko bai da bakin hanawa saboda ba basarake na ba, bai da mulki, Allah ya ce fa bi lisanihi, yayi wa'azi ya hana abin ne, ya ce Allah ya ce ga hadisi kaza, ga aya kaza, abu kaza bai halatta ba. Ya ce fa in lam yastadi, in ko bai da bakin magana, ba malami ba ne, fa bi qalbihi, ya gwada abin nan, ya ƙi shi da zuciya ta yi, ya ɗebe alaƙa tsakanin da mutumin na, alaƙa su ta rage saboda ɗai mutumin ne ya saki hanyar Allah. Kada a samu mutum na sabo kamar sai abokin cin abincinka. Kada a samu mutum yana sabo kamar sai babban abokinka. Allah ya faɗi wannan abin laihi ne. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ubangiji madaukakin sarki subhanahu wataala ya ce lu'inal ladzina kafaru, an tsine mu waɗanda suka kafirta. Daga suwa? Min bani Isra'ila, cikin banu Isra'ila, jikokin Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. An tsine musu ala lisani Dawuda, kan harshe Annabi Dawuda, wa Isa ibn Maryama, da kuma harshen Annabi Isa dan Maryam. Mutanen gidan kirki ne, amma wani abu ya ja su aka la'ance su. Allah ya ce kacce mi addali? Allah ce zalika bima asau, saboda abin da suka ɗauka wai su ‘yan gata ne, ba mai hana su, suka ɗora saɓa ma Allah, wa kanu ya'tadun, suka zance suna ta'addanci. Laihin su na uku, Allah ya ce
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Don haka
لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba su hana junansu a sha. Abokinka na bai da kirki, barawo na, ya kawo akushi ku ci tare, sannan ba ku rabu da shi ba, kai mai nasiha ba, ka ji ciwon abin nan da ya kai raba ka da shi ba. Allah ce akan hakan ga ya ka cincinta shiga wuta, ka cincinta shiga wuta akan ka yarda da wannan mai laihi ya zama abokinka. Ba ku karanta a halari ba? Wala yahillu lahu suhbatu fasikin wala mujalasatuhu illa bi darurati. Baya halatta ga mutum yayi abotaka da fasikin mutum. Fasiki shine wanda ya hita da wa Allah da wani sabo daga cikin sabubbuka. Baya halatta kai da baka sabon nan kamar sai abokinka. Yace wala mujalasatu, har da zama da shi, zama ma wuri guda da shi kakkai. Saboda mi? Saboda sabo tasiri ya kai. Allah ya ce wala tuɗi man aghfalna qalbahu an zikrina.
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah ya ce wala tuɗi man aghfalna qalbahu, kakka yarda ka bi wanda muka rafkanar da zuciyarsa, ba ruwa ne. In dai sabo Allah na bai ta da fishin kai ne, in ta ba ma shari'a ne bai ta da hankalinta. Allah ya ce kakka bi shi, wallahi kai zama abokinka. Wattaba'a hawahu, wanda ya bi son zuciyarsa, wa kana amruhu furuɗa, duk al'amarinsa sakaci ne kawai, babu ruwa ne da bin shari'ar Allah. Allah ce kakka bi shi. Haka Allah ya faɗa a suratul Najm, ya karama kullu tsakiyar sura. Allah irin magana ganana ta musamman. Don haka ƴan uwa, wa'azi Allah ya ce shi yasa in aka yi walima mu to mu yi amfani da wannan walima mu kira mutane zuwa ga daidai, mu tsoratar da su ga laihi. Saboda ka'idar ƙasar gada kuwa gani, zama lahiya gidanka wallahi sai ka kame daga sabo. In baka kame ba, bala'i bai karewa. Wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u.
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله.
Kuma
إن الله لا يخلف الميعاد.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala yazalu allazina kafaru, waɗanda suka butulce ma Allah ba su gushewa, tusibuhum, tana samun su, bima sana'u, kan abin da suka yi na laihi, qari'atun, wata kwankwasa daga Allah, ko rigima tsoro, ko rigima hasara, ko yunwa, ko hirgita, ko rashin lahiyoyi, ko alloba. Allah ya ce wallahi duk inda aka zaɓo waɗanga abubuwa ba su gushewa, ko dai alloban mace-mace, ko rashin lahiyoyi marasa kan gado, ko kuma azzalumai su rinjaya a ɗora sata matsananciya har da salwantar da rayuka, ko kuma bala'in yunwa, ko bala'in fari, ko bala'in ɓannar ruwa. Allah ya ce wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u, tana samun su akan abin da suka aikata na sabo, qari'atun, wata kwankwasa daga Allah, wata musiba, au tahullu qariban min darin, ko ta waɗi kusa ga gidajen su ya rigita, hatta ya atiya wa'adullahi, sai kiyama ta zo. Allah ya ce haka al'amari yake, inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba ma alƙawalinsa. In ba ku yi da'a ba, zama lahiya bai samuwa gare ku. Allah ya faɗi wannan a suratu Daha, a karamakallahu.
Wa man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Kun ga wannan ayoyi ne masu gwada mana in ana son zama lahiya a kame daga asha. Lokaci yayi? Ta. Ubangiji madaukin sarki ya ce subhanahu wa ta'ala, ya ce, ya farkon ayat, wa man arada an zikiri, duk wanda ya bijire ga barin ambato na Qur'ani da sunna, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da rayuwa mai kunci. Wani kunci yahi halayyar da muke ciki yanzu. Ku dibi lisahin da malam ya buga mana misalai da dama, wasu ni'imomin da suka kuce muna. Wallahi babban ni'imar da nika jin ciyo dauri dan Sokoto niki, a nan Yabo Sanyin na aka haihe ni. Wallahi in mota ta lalace, faka ɗaya aka yi, a hidda shinhiɗun nan da aka taki cikin mota, a shimfiɗa gehen titi, kowa ya kwanci ne. Ga mota nan, ga mutane sun yi hululu. Kun san hululu? Ba a ko ɗaga daga wurin mota, kusa gare ta dai aka koma, kowa ya kwanci ne, a yi ta ansari, sai saya ta wa ya ta yi zuwa biɗan bakanike. Kuwa Allah yanzu haka nan na muke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine Allah ya ce wallahi duk waɗanda suka saba ma Allah, suka bar bin Alƙur'ani don wata dama da suka gani, ko don wata sa'a da suka gani ta samun dukiya, ko ta jin daɗi, ko ta mutane su bi su, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da rayuwa mai kunci a nan duniya. Allah ya ce kuma ba a gama ba, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, gobe kiyama mu tayar da shi yana makaho. Sai yayi tambaya, ya ga nan duniya kowa bai yi ido ba, sai ya ce rabbi lima hashartani a'ma, Allah misa ka tada ni makaho? Min mace za ta ce Allah misa ka tada ni makauniya? Allah ya ce kazalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka duniya. Allah ya ce abu kaza haram ne, kace ba ruwanka. Allah ya ce abu kaza wajibi ne, kace ba ruwanka. Wanda ka dundumi, ka kauda kai daga barin aiki da shari'a, Allah ya ce wa kazalika al-yawma tunsa, haka za a barka cikin azaba. To Allah ya ce ba shi kadai ba, wa kazalika najzi man asrafa.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Don haka.
ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Ubangiji ya ce ba wai wanda ya bijire gaba ɗaya kafirta ba, a'a, wa kazalika najzi man asrafa, haka wanda ka wuce iyaka cikin ibada, yayi abin da ba a sa shi ba, ya hito da wata bid'a wadda ba a sa ba, wadda Annabi Muhammadu bai yi ba, kawai saboda gani ana taruwa a ci kaji, a yi kuwace kuwace, sai ya ga kamar ya kama. Allah ya ce haka shi ma za mu yi mai sakamako gobe kiyama. Najzi man asrafa, wanda ya wuce iyaka, walam yu'min bi ayatina, bai imani da ayoyin suka dai sai akan haddi ba. Allah ya ce wala azabul akhirati ashad. Duk abin da ya gani nan duniya na wahala, azabar lahira ta hi abin da ya same shi nan duniya, wa abqa, kuma ta hi wanzuwa, ita ba ta karewa, ta kama ne har abada. Don haka hadda bid'a, kakka ɗauke ta wai harka ce ta banza, ita ma wallahi wuta take kaiwa, kuma in ta kai wuta dawama ake yi. Wa man kana fi hadhihi a'ma.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Ubangiji ya ce wa man kana fi hadhihi a'ma, duk wanda yayi dundumi ga bin shari'a nan, ya makauce, babu ruwa ne da shari'a, kawai za a yi abin da aka cewa za mu yi, wallahi ko aka mutuwa ya mutu. Ba shi ne dalili ba, ba shi ake bi wajen ibada. Ina na Allah ya ce ai, ina manzo Allah ya ce ai, sai ka ce kawai wallahi za mu yi duk uban da ka mutuwa ya mutu. Allah ya ce to wannan abin zai ja maka matsala, zai jawo maka matsala. Ya ce wa man kana fi hadhihi a'ma, duk wanda ya zama cikin duniya ya makaushe ga bin shari'a, ba ruwa ne da shari'ar Allah, ba ruwa ne da mi'a ka'ida. Allah ya ce mi za a yi mai? Wa huwa fil akhirati a'ma, gobe zai tashi yana makaho bai da ido.
Zai tashi gobe kiyama bai da ido. Don haka yan uwa, mu yi hattara da sabo. Shu'umci ne nan duniya, ya hana zama lahiya, ya hana kwanciyar hankali, halaka ne gobe kiyama. Ko mun ga muna cin duniya da shi, mu yi taka tsantsan. Ruguguwar mutane yawa ba shi ne ba. Allah ya ce, wa in tuɗi akasara man fil ardi.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, in tuɗi akasara man fil ardi, in yawa dai kaka dubi ka ce ai ga su, su wani sun kai yawa ka bi. Allah ya ce yudilluka an sabilillah, mafi yawan mutane wallahi za su batar da kai daga hanyar Allah. In yawa ɗaya hujjar, ai mun hi su yawa, ko ba shi ba, in dai shine dalilin ka, wallahi ya ce yudilluka, za su batar da kai daga hanyar Allah. Saboda mi? Saboda Allah ya ce mafi yawan mutane in yattabi'una illa zanna, ba su bin komai sai zato suka yi abin ga mai kyau na. Wa in hum illa yakhrusun, ba su komi sai kirdado. Ai yanzu kan wanga duk wanda adda jama'a ga, ai wallahi wanga kan dole a ce duk wanda in dai yana ambato Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ko ka ambata sai ka yi mai da'a, sai ka bi shari'a tai, sai ka yi sallah irin tashi, sai ka yi azumi irin nashi, sai ka yi zakka irin tashi, sai ka yi hajji irin nashi. Amma in ka ce wai duk ibadoji wanda ka ga dama ka kai, wallahi baka tare da annabi. Ko ka riƙe annabi dai annabi, annabi jikan Nuhu, wallahi ba ita ta ba, wallahi tallahi ba ita ta ba. Dole ka takaita kanka ga irin sallar annabi, ka takaita kanka ga mu'amala da iyali irin na annabi, yadda annabi ke mu'amala da iyali ne. A ce iyalinka su ji sanyinka, su san amfaninka, su ji sauƙinka. Bai yiwa don kana da wata mata ka cuci wata, bai yiwuwa ka nakasa wata saboda ka samu sabuwar amarya, bai yiwuwa. In kai haka baka tare da annabi. Manzo Allah ya ce, man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma wa taraka ihdahuma jaa yawmal qiyamati shiqquhu ma'ilun. Duk wanda adda mata biyu ya karkata guda don wai ita sabuwa, ita yarinya, manzo Allah ya ce ya bar guda can banza, ya ce za ya zo ranar tashiyar kiyama gehen jikinsa ya karkace, bai iya tashi ya miƙe. Daga nan alama ce ta mabayyaniya da wuta yayi. Don haka ƴan uwana, bin Annabi Muhammadu kamar yadda Allah ya shar'anta shi a gaskiya, bin shari'ar Allah da ya saukar ma Annabi Muhammadu ita ce gaskiya, kuma ita ce muke kiran ku zuwa gare ta. Ku bi Allah da manzon Allah. Wattabi'u millata Ibrahima wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Allah, kun ji wannan kira ne na Allah. Wa anibu, ku karkata, ku koma zuwa ga Ubangijinku. Ku rabu da hanyar shaiɗan, ku rabu da al'adar gargajiya, ku rabu da munga da Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma ku miƙu zuwa ga Ubangijinku, Ubangijin sammai guda bakwai da ƙasai. Sannan wa aslimu lahu, ku miƙu zuwa ga Allah baki da kakkai ce kana da komai sai abin da Allah ya shar'anta. A yaushe? Allah ya ce min qabli an ya'tiyakumul azabu, a gabani azaba ta zo muku, summa la tunsaruna, sannan wallahi ba za a taimake ku in azaba Allah ta zo ba. Waɗannan shine wa'azin da ni shi hida da shi akan tambihin da Malam Yusuf Sulaimuna. Ina da abu uku ne kusan cikin 'yan minti 2 ko 3 in tambihi akan su. Na farko, hakkin Allah, tauhidi. Na biyu, ibadar da Allah ya ɗora muna. Na uku, mu'amala kyakkyawa tsakaninka da waɗanda aka yi ku tare. Waɗanga abubuwa guda uku babu mai shiga aljanna sai ya tsare su. Hakkin Allah a kaɗaita shi. Na biyu, ibadar da Allah ya shar'anta a tsare ta, wadda Allah ya shar'anta ta. Na uku, abin da Allah ya mu'amalantar da ku, kana da uwa, ta kai mata ɗa'a, ka yi mata alkhairi, in ma ta saba maka kai ka yi haƙuri. Ba za a gama ba da haƙƙin mahaifin ne ba, ko an ciyar da su an shayar da su, sai an yi musu hankuri. Ba za a gama ba da haƙƙin mata ba, ko an ci su an yi mata zane an yi komi, sai an yi hankuri da ɗan kuskurenta. Don haka nan tauhidi, Allah ya ce, ya ayyuhan nasu uskuru ni'matallahi alaikum.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم.
هل من خالق؟
هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
لا إله إلا
لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
الذين آمنوا لا تقدموا.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله.
Na'am.
إن الله سميع عليم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Mai girma MC, kaji ayoyin ga? Aya guda tana kira zuwa ga kadaita Allah. Allah ya ce hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, la ilaha illahu. Dole ka ce ba mai ruwa sai Allah. To in ka yarda ba mai muku ruwa sai Allah, to la ilaha illahu, ka yarda ba a hada Allah da kowa, ba gausi, ba wani wali, ba kowa, ba a hada Allah da kowa. Allah ce wai fa anna yufakuna, fa anna tufakuna, wai da kaga aka karkatar da ku zuwa ga wani Allah wanda ba Allah ba, bai da ƙasa, bai da itace, bai da gulabe, bai da mutane, bai da shanu, bai da dabbobi, bai da ƙwari, da kaga aka karkatar da ku riƙe wani wanda ba Allah ba? Ta ina? Ƙasa garai ko ruwa garai, kwanuka garai, komi. Allah ce fa anna to da kaga aka karkatar da ku. Haka aya ta gwada ba a haɗa Allah da kowa. Duk wanda wa aka yi riyawa ne wali na, ba a haɗa shi da Allah. Aya ta biyu ta ce ya muminai, kada ku gabaci Allah. Ibada ba a yin sallah sai irin wanda Allah ya shar'anta, ba a azumi sai irin wanda Allah ya shar'anta, ba a zakka sai irin wanda Allah ya shar'anta. Ita ma wannan Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoro Allah, inna Allaha samiun alim. Waccan kuma Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqin, ku zama tare da masu gaskiya cikin mu'amala, masu gaskiya cikin kasuwanci, masu gaskiya cikin zamantakewa, masu gaskiya cikin aure, masu gaskiya cikin addini, masu gaskiya komi, sai kun kasance cikin masu gaskiya. Ba abinda a gaskiya ku bin abinda Allah ya shar'anta. Don haka ƴan uwa, mun ja hankalinku da waɗannan ayoyi masu daraja. Muna roƙon Allah da mu da ku duka, Allah ya haɗa mu da rangwame, ya aza mu ga bin shari'a, ya haɗa mu, mu haɗu mu, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, mu je aljanna mu wa junan mu barka. Mai girma ɗan uwa da ya gayyace mu, muna yi maka fatan alkhairi da kai da shugabanninmu da kuka haɗa kai aka gayyato mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan uwa da suka karɓa gayyata suka taho daga nesa, sarakuna da jagorori, yan uwa maza da mata duka, muna roƙon Allah ya biya buƙatar kowa ta alkhairi, ya magance ma kowa abin da yake sauna, ya biya ma kowa buƙatar da yake ƙauna ga Allah don darajar sunannakinsa maɗaukaka da darajojinsa maɗaukaka da sifofinsa waɗanda suke mabayyana. Mun roƙi Allah ya haɗa mu cikin biyan buƙatunmu baki ɗaya. Kuma a nan nake cewa alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari wa'azi daga bakin shugaban wannan ƙungiya na jihar Kebbi, a Sheikh Aliyu Adamu Ladda Bunza. Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, wannan wa'azi tunatarwa ce kuma yankan hanzari ne da abin da Allah ya ƙaddari a gaya ma mutane cikin littafinsa na Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, an gaya ma mutane. Muna fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Addu'o'in da ya na alkhairi kuma Allah ya karɓa muna su. Wannan ƙasa, matsalolin da suka dabaibaye ta, Allah ka yi muna maganin su. Rashin lafiya na tanzoma da tashin hankali da ta'addanci wanda ya shigo wannan ƙasa, Allah ka magance mana shi. Wannan tsada abinci da kayan masarufi, Allah ka magance mana. Dukkanin matsalolin da suka dabaibaici wannan ƙasa da mutanen wannan ƙasa, Allah ka magance mana su. Insha Allahu zan yi amfani da wannan dama in kira shugaban malamai na wannan gari na Gulma da ya zo ya yi muna addu'a da kuma waton Gabatar da jawabin godiya, insha Allahu, kamin mu tashi. Shugaban malamai, bismillah. Shi ka kana wuri ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا أيها المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga malamanmu da suka halarto mu a wannan gari domin taya wani ɗan uwa namu murna da ya samu ƙaruwa ta aure kuma da haifuwa a ciki. Da fatar Ubangiji ta'ala muna roƙonka wannan haifuwar, abin da aka haifa ɗin nan, Allah ka raya shi rayuwa ta musulunci. Kuma Allah ka ainihin wato sanya albarka a cikin abin da aka haifa ɗin nan. Sannan malamanmu muna muku godiya, Ubangiji ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da kyakkyawan sakamako. Ma Ubangiji ta'ala ya mayar da ku gidajenku lahiya cikin aminci. Mun gode ƙwarai da sauran mutanen da suka halarto na ƙauyuka ko ina suka halarci wannan walima. Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, kuma walima ta kai walima. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku. Allah muna roƙonka ka kyautata mana duniyarmu da lahira, albarkacin hadi huwal Qur'an. Ka haskaka mana zamanin mu Ubangiji, albarkacin nuran hudan Qur'an. Ka tserar da mu dukkan fitinu da sharri na zamana da sharrin aduwai Rabbi dan Qur'ani. Ka yaye mana dufai na hammu da gammu dan kashiful humumi Alqur'an. Ka azurta mu rizqan wasi'an Rabbi raziqan ya Wahabu hab lana Rabbi dan Qur'ani. Hudda ya Rabbi gadda uyubana, astur uyubana Rabbi dan Qur'ani. Ranar cika ajalinmu Rabbi Ubangiji, husnul khawatim Rabbi dan Qur'ani. Ranar hisabi ya Halima afu hisaban yasiran Rabbi dan Qur'ani. Ranar awon mizana Allahu Rabbana khairan hirinje shere Rabbi dan Qur'ani. Ranar ƙetara ta siraɗi Ilahi Ubangiji kallamhi basar Rabbi dan Qur'ani. Ranar shiga aljanna Rabbi Ubangiji Firdausi mun roƙe ka Rabbi dan Qur'ani. Allah muna roƙonka Allah ka ƙara amintar da wannan ƙasa tamu wa sa'ir biladil muslimin da sauran garuruwan musulmi duka, Allah ka amintar da su. Tsoro wanda muke fama da shi cikin ƙasar nan, Ubangiji ta'ala muna roƙonka Allah ka yaye mana shi. Allah la mulja'a wa la manja minka illa ilaika. Allah ba mu da mafaka, ba mu da malaba, ba mu da matsira Allah sai ta wurinka. Duk abin da ke faruwa na tsoro Allah mun san kowa bai da ƙarhin da zai iya yi mana shi Allah sai kai. Allah gare ka muke dogara. Ubangiji ta'ala ka yaye mana abin da muke tsoro ƙasa ga kowane iri babba da ƙarami. Allah ka amintar da mu, ka ƙara ba mu zama lafiya. Sannan Allah ka ba mu ikon kama bakunan mu, duk abin da za mu faɗa a harshen mu zan kyakkyawa na. Allahumma rzuqna da'atika wa husni ibadatika ya rabbi samawati wal ardi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. A mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka.
Jama'a, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.